Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mai girma gwamnan jihar Kano, Engineer Abba Kabir Yusuf, sakataren gwamnati, kwamishinoni, manyan jami'an gwamnati, masu martaba Sarkin Gaya da Sarkin Ƙaraye, Allah ya kama muku. Muna muku murna akan wannan mukami da kuka samu da fatan alkhairi. Allah ya ba mu gabaki ɗaya wucewa lafiya. Mai girma gwamna, kamar yadda muke faɗa ɗazu, a yau a cikin takardun da suka zo daga wajen hakimai aka karanta takarda daga ƙasar Garko, inda manoma suke kuka da tsadar takin zamani. Muna da niyyar mu ce a rubuto takarda wajen gwamnati saboda taimakawa, sai gashi ashe an tanadi wannan takin za a ba manoma kyauta. Wannan shine abin da hukuma ya kamata kullum a gani cewa ta mayar da hankali akan abin da ya damu al'umma. Shi taki muhimmancinsa wajen yalwar abinci da wajen taimakawa a saukar da farashin abinci ba sai an maimaita ba. Ko da yaushe muna samun rahotannin yadda abinci yake tsada, kuma hakimai kullum rahotannin da suke kawowa farashi tashi yake yi daga wata zuwa wata. Don yau ake faɗa mana a ƙasan nan ta kai akwai mutumin da sai dai a yanka masa tattasai ya sayi rabi. Saboda haka dukkanin taimakon da za a bayar wa manoma na taki da iri mai yalwa da magudanar ruwa da za su samu isasshen ruwa da motoci tantan da za su taimaka musu wajen girbi da kai musu kaya kasuwa, dukkanin abin da za a yi da zai sauƙaƙa farashin abinci a yanzu shi mutanenmu suka fi buƙata. Kamar yadda aka mai da hankali akan ilimi, yanzu aka mai da hankali akan aikin noma. Waɗannan abubuwa sun nuna hukuma lallai ta mai da hankali akan abubuwan da suka fi muhimmanci ga al'umma. A madadina da madadin dukkanin sarakuna da hakimai da dagatai, muna tabbatarwa da gwamnati da cewa za mu ba da cikakken goyon baya. Muna kira ga shugabannin ƙaramar hukuma Hakimai da dagatai. Yawanci irin waɗannan abubuwan da ake yi da kyakkyawar niyya, sai a ba da takin nan, wani lokaci ba zai je ga waɗanda ya kamata ya je wajensu ba. Muna kira ga mutane su ji tsoron Allah. Abin da aka bayar amana ne, a tabbatar ya kai wa manoma. Su kuma manoma wannan an ba su don su yi amfani da shi, ba don su sayar ba. Idan dukkaninmu ba mu tsaya mun yi abin da ya dace ba, komin kyan niyya sai zama ba ga amfaninsa ba. Sarkin Gaya ya yi addu'a, Allah ya sa albarka a ciki. Hanyar samun albarka shine a tsaya a yi abin nan tsakani da Allah. Idan an yi, Allah zai sa albarka a ciki. Haka muna kira ga wayanda suke da hali su taimaka wajen samar da kayan noma da kuma taimakawa mutane wajen ciyarwa a wannan lokaci, saboda ana wahala. Muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙin abubuwa. Allah ya dawo wa da ƙasarmu da arzikinta. Allah ya agazawa masu rauni a cikinmu, da mata da yara da marayu. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Mune mai girma gwamna murna akan wannan rana. Mune maka fatan alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.